Gata nan gata nan ku, tatsuniyar muguwar bishiyar kuka wadda magajin Wilberforce ya wallafa kuma yake kawo muku. A can wani ƙaramin ƙauye wanda yake nesa da garin Kainuwa, an yi wata ƙatotuwar bishiyar kuka shekara da shekaru. A wannan ƙauye bishiya tana nan a raye, ko ganye ɗaya ba ta fitowa saboda kan ma wani ya ji inuwarta. Saboda girman da kusan gaban garin gaba ɗaya katangar garin ma a jikinta aka gina. Hatta dagacin wannan ƙauye zai ce maka to fa shi ma tasowa ya ga wannan bishiya. Sai dai kuma wannan bishiya dole ce ta sa mutanen ƙauyen suke zaune da ita. Duk wanda ya dare bishiyar cinye shi take. Ta cinye musu mutane da dama sai da ta kai ta kawo kowa ya daina yin dare. Kuma ba hanyar da za a shigo cikin garin sai ta wannan hanya, saboda ta can baya tsauni ne, ta gefe kuma ruwa ne. Dole ta nan suke biyowa. Rannan wani uba da ɗansa sun zo suna dawowa, suna ta sauri, suna ta sauri. Saboda haka jakin da suke haye a kai sai ya samu rashin lafiya ya mutu a kan hanya. Kimanin gabannin la'asar, dama kuma baka isa kai magariba ba a waje saboda wannan bishiya ta kuka. Dole suka rasa yadda za su yi. Idan suka ce za su tsaya su taho da ƙafa to fa lokaci zai cin musu, kuma kwana a waje ba zai yi ba saboda namun dawa. Wannan uban ya ɗora ɗan ƙaramin ɗansa a baya, dinga tafiya da shi yana sauri. Kayan ma da suka siyo na fatauci a hanya suka basu. Sai da suka kusa zuwa, suna zuwa aka fara kiran sallar magariba. Daga lokacin take fara cinye mutane, amma dai an ce wasu suna samu su ɗan shige. Sai isha ta yi, ana kiran isha to ba wanda zai wuce, kowa sai ta cinye, ba babba ba yaro. Gana an fara kiran magariba, sai uban nan ya kukan kura ya ƙarasa da sauri ya jefa ɗansa. Ɗan ya samu ya wuce, shi kuma ya tsaya. Ya riga ƙarfinsa ya ƙare, ba zai iya yin sauri ya shiga ba, ya kife a wajen. Ɗan yana ji yana gani yana kuka, yana ƙoƙari ya fito. Amma mutanen da suke can nesa suka janye shi, sun ga ƙoƙarin da uban ya ba za su bari ƙoƙarinsa ya tafi a banza ba. Kowa yana so ya fito ya ɗauko uban, amma ana jin tsoro. Can aka je aka gaya wa matarsa babar wannan yaro. Ina hankalinta ya tashi, ta fito ta kukan kura. Tana fitowa ta zo, ta fito daga cikin garin, gashi magariba ta ana cewa kai ki fita, kai ki fita, kai ki fita. Ina ba za ta iya barin mijinta haka ba. Ta fito ta ɗauko mijin nata. Bata kula cewa sanda ta wuce bishiyar nan ta kuka murmushi take tana dariya ba, shi yasa ma ta ki cinye shi har yanzu, jira take wani ya fito ya ƙoƙarin cetarsa. Kwana biyu ba su bata abinci ba. Inango tana ɗauko shi sai da suka juyo sun zo za su wuce, kawai bishiyar nan ta tare musu hanya, ta buɗe bakinta ta haɗiye su. Shikenan aka jiyo ƙarar tauna daga nesa. Hankalin yaron nan ya tashi, su mai waye a wajen mutanen garin suka yi ta bashi haƙuri. Aka dawo a kwana a tashi, yaro ya girma. Yaron nan ya zama jarumi. Kullum koyon faɗa yake na takobi da wuƙa da wasan mashi da zama jarumi. Kafin ka ce mai wannan shekaru kusan 10 sun wuce. Yaro ya fito ya ce to fa shi yanzu fito na fito zai yi da wannan bishiya. Ai dama da gatari da takobi ake sare bishiya ko, to shi ma sare ta zai. Sai ya samo wa dukkanin mutanen ƙauyen nan zaman lafiya, kowa ya fita fataucinsa ya dawo sanda yake so. Daga cin garin da kansa ya kirawo shi ya ce, ka ga yaro, akwai wanda suka yi ƙoƙarin yin haka a baya, to amma fa dukkaninsu ba su samu nasara ba, sun mutu. Wannan bishiya da kake gani tana da tauri, ba a iya sarar jikinta. Yaron ya ce ai ina, ya gama shiri, gatarinsa ya fi na sauran kaifi, kuma ya iya wasan takobi, gashi kuma yana da manya-manyan damatsa. Mai garin ya ce to shikenan, ya ga yaron ya dage, yasa aka ba shi ruwa da abinci ya fito cikin wajen garin. Dama dai wannan bishiya kullum da safe da rana da yamma ma bacci take. Sai rana ta fara tafiya za ta faɗi sannan take farka ta fara cinye mutane. Duk wanda suka yi ƙoƙari za su sare ta a baya dama da safe suke zuwa. Shi ma ya zo da safe, bishiyar nan ta yi bacci. An ce ba ta son hasken rana, saboda haka ma ka zo kana sararta Ba za ta yi komai ba, amma dai kakka bari ta gane ka. Kuma ma wanda suka zo ba ma sa iya sare ta saboda taurinta. Yaron da ya zauna ya ci abinci sai dai ga rana ta ɗaga tukun, sannan ya zo daidai gindin bishiyar nan ya ɗaga gatarinsa a hannu ɗaya da takobi a hannu ɗaya. Ya kai sara kan wannan bishiya. Can mutanen garin da suke nesa suna juyawa suka ji ƙara ƙal kamar ya sari ƙarfe. Wasu dattijai kawai girgiza kai suka yi suka ce, ina yaro, ba za ka iya ba. Mun san ka yi shekara da shekaru cikin baƙin ciki, kana so za ka ɗauki fansa. To amma wannan bishiyar tana da sihiri, mu ma ba mu san yadda za mu yi mata ba. To amma dai ba za su iya fitowa su taimake shi ba, sun san dole za ta gane ƙanshinsa. Duk da yake yanzu bacci take ba za ta farka ba kuma ba ta ga fuskarsa ba. Amma fa daga lokacin da wannan bishiya ta tashi to za ta gane ƙanshinsa. Ba shi ba fitowa daga garin har abada. Ko da kusa da katanga ya zo sai ta sako jijiya ta kama shi. Kuma ‘ya'yansa ma haka. Shi kenan shi fa tasa ta ƙare, aure ma ba wanda zai ba shi a garin. Suna cikin wannan tunani suka sake jin ƙara ta tashi. Dama shi ko yaron bai damu ba ya shirya. Duk da yake yana jin ƙara kamar ƙarfe yake sara, haka ya ci gaba da sassaƙar bishiyar nan. Sassaƙar ta yake. Can ya samu dama ya ratsa ta bayan bishiyar. Ai kuwa kawai sai ga jini na ya zubo daga jikin bishiyar, kai ka ce jinin jikin mutum. Shi ashe mutanen da take ci jinin jikinta ya juya ya koma irin na mutane. Yaron nan yana ganin jinin yana sake jin takaici cewa kamar ma lokacin da take cinye mahaifansa ne da mutanen garin. Ya ci gaba da saran teki sai da ƙarfe 4 na yamma ta yi, amma duk da haka bai ratsa bishiyar nan ba, amma kuma bai gajiya ba. Ya san cewa bayan bishiyar shi ne yake da kauri, cikin ta zarar ya fara shiga ba shi da kauri sosai. A wannan rana tun kimanin ƙarfe 4 bishiyar nan ta farka ta ji duka. Tana farkawa suka yi ido huɗu ta fara hararsa, amma saboda hasken rana a sama bishiyar nan ba za ta iya masa komai ba. Amma da a ce kallo yana kisa da tuni ta kashe shi da kallo. Hararsa take shi ko kafta mata sara yake haka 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 har sai da ta kai ta kawo ya sara ya shiga tsakiya. Bishiyar nan ganin cewa yana nema ya kashe ta sai ta fara hawaye. Kai haƙuri kai kwaɗan nan, me yasa za ka cutar da bishiya? Bishiya da ba ta da wata matsala, me take maka? Ta fara murya irin ta mutane, mutanen garin ba su taɓa ji ta yi magana ba sai a ranar suka cika da mamaki. Ina yaron nan ya cije haƙora. Ba ke kika kashe min iyaye ba, kina tunanin na manta? Ba ni ba ce, ni babu ruwana, aljanu ne da suke zuwa suna wayancewa da ni. Ba ni ba ne, dodanni ne. Bishiyar nan ta fara ƙoƙari ta yi ƙarya, to amma ina yaron nan ya dage ya dinga kafta mata sara. Ta dawo tana roƙarsa har da hawaye. Ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba, zan dawo maka da su. Ina yaro ya san ƙarya take so take ya rabu da ita, duhu ya yi ta cinye shi, ya dinga saranta. Amma kuma gab da magariba ta kawo kai yana niyyar zai sare ta, ƙarfinsa ya ƙare ya zube a ƙasa. Can dagacin garin dama shi ma ya fito ya ankara da abin da yake faruwa. Tsalle da tasa takobin ya kawo sara. Dab da rana za ta faɗi, takobinsa ta haɗu da inda yaron nan ya kusa sarewa. Ya sare bishiyar nan baki ɗaya, bishiyar ta ƙara sai da ta sama, sannan ta tarwatse a kan iska. Shikenan sai mutanen da bishiyar nan ta cinye suka fara fitowa daga cikin jijiyoyinta hankali a hankali, wasu ma har sun tsufa a ciki, wasu kuma suna nan da samartakarsu. Dukkanin mutanen da bishiyar ta cinye sai da suka fito, ɗaruruwan mutane a garin. Gari aka cika da kuka, amma kuka na farin ciki. Tun daga rana aka jijjige jijiyoyin bishiya, aka ƙone ta, aka girki da ita, aka sake gina wata katanga. Shikenan suka rabu da wannan muguwar bishiyar kuka. Amma kuma duk dan saboda jarumta wannan yaro, da yaron bai jarumta ba da ba za su taɓa rabuwa da wannan bishiyar ba. Ƙurunƙus ɗan kan ɓera. A danna mana subscribe na wannan tasha daga magajin Wilberforce. Mu haɗu a tatsuniya ta gaba.